Wata masifa da muka sawa kanmu yanzu, sai ki tashi kawai ina zaman zamana ni, sai a ci gaba da kira na, "Malama, me ya fasara?" Ke ce muku na ina fasarar mafarki? Don Allah ku rufa mun asiri, ku yi wa Allah ku rufa mun asiri. Wallahi tallahi ku rufa mun asiri. Muna ganewa? Yawwa, mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, in kin san me kike yi, za ki kwanta da daddare, ki yi alwala, ki karkara gadonki, ki yi kula'uzan nan, kul wala, faliki, nasi, su amanar rasulu, su suratul mulk da ake karantawa, ko ki yi addu'o'in da ake yi, ko idan aka yi a kwanta a hannun dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi mummunan mafarki, ya tashi, in yana hagu ya koma dama, yana dama ya koma hagu, yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko wani ana cewa subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Haka ne, idan zaki iya ki tashi ki yi alwala, ki zo ki sallah ko da raka'a biyu ne, ki nema tsari daga sharrin mafarkin, ki nema alkhairin wannan mafarkin. Mun gane wannan? Ki nema alkhairi. Amma ki fara neman kuma fassarar mafarki yana da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk lokacin da kika faɗa mafarki ma wata ko ma wani ya miki fassara, fassarar zai bi ki. Shi yasa zaki dinga gani, ni lokacin da na yi mafarki, wallahi mafarki na duk yana yi, ko mummuna ne ko ka, saboda faɗe faɗe. Wallahi faɗe faɗe ya miki yawa, faɗe faɗe. Ke ba ki da aiki ko ba za ki iya sirri da ubangijinki ba? Ba za ki iya sirri da ubangijinki ba? Ya kamata ki koyi sirri da ubangijinki. Sa'annan ki sani cewa idan mutum zai yi addu'a, yana da matsayi uku a rayuwa. In za ki yi addu'a, addu'a na da matsayi uku a rayuwa. Idan kika san wannan, kin huta. Kullun yaƙinin ki shine Allah ya karɓa addu'anki. Kullun yaƙinin ki shine Allah ya karɓa addu'anki. Za ki zo ki zana ba ga masu karya balance ba? Ana nan karya balance. Muna ganewa? A karya balance. Mun gane wannan? A karya balance menene? Za ki je biki, bikin cewa aka yi dole sai kin je? Kowa fa da sa'ansa fa, kowa da sa'ansa a rayuwa, wallahi kowa da sa'ansa. Kun ga ƙawana, yan gayu, yan uwan masu kuɗi, kuna ganin ta a zaune. Kun gane, ba sa'ana ba ne, sai yan gayu ne, yan uwan masu kuɗi. Kun gane wannan? Kowa fa da sa'anta a rayuwa. Mun gane wannan? Ki sani yanzu za a je biki da bikin ba naki ba ne. Kya je kya ci bashi, watakila kin shiga bikin ma babu wanda ya san kina wurin. Za a je biki, kina rufe kanki da hijabi da mutuncinki. Biki ne ba na mata zalla ba, da za ki cire hijabinki ku yi walwalanku, ba na mata zalla ba. Kin ɗauki hijabi kin je kin ajiye, a lokacin ranar saɓon Allah ne. Ranar saɓon Allah ne. Wuyanki a buɗe ki kina abu na kwana ɗaya me zai yi, za ki gane me zai yi. Kwana ɗayan ki na zai iya zame miki damuwa. Wannan kwana ɗayan wallahi second ɗaya zai iya zame miki alkhairi, zai iya zame miki sharri. Abin da ya kamata mu gyara kenan. Muna gani kamar dukkan mu nan da Allah subhanahu wataala ya mana wannan ni'ima na musulunci, mu ya kamata mu gaya wa juna gaskiya. Ku gaya min gaskiya, in gaya muku gaskiya. Dole mu yi wa juna nasiha, mu gaya Malama Juwairiya ta haka ba daidai ba, ta yi da wayanda suke zagina na faɗa. Yawa, wannan shine topic na Ramadan bana. Yawa, ina faɗa, duk wacce ta zage ni a fili, a ɓoye, a ina ma, duka na yafe. Na yafe. Wallahi ko kin zage ni yanzu na faɗa, na riga na yafe. Wallahi na yafe miki. Je ki ta zagin Juwairiya. Irin ku, irin ku ne kuke taimakon Juwairiya. Idan ba kwa zagi na ɗin nan, da ban kai inda nake ba. Wallahi talla, ci gaba da zagi. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, ci gaba da zagi. Allah ya taimaka. Sannan ko ina faɗa, ko Allah ya karɓa addu'anki yanzu yanzu idan kin yi. Akwai bayin Allah da tsakaninsa da Ubangiji babu wanda ya san tsakaninsa. Zaki ganta zanin ɗaurawa ma da ƙyar. Zanin ɗaura wallahi da ƙyar, amma ba addu'an da za ta yi da ikon Rabbul Izzati Allah ya bata kunya, babu shi. Wallahi babu shi, don baki san wace ce a gaban Ubangiji ba. Ke kin ɗauka cewa karɓan addu'a zani mai kyau ne ko a mota mai kyau? Ko kin ɗauka karɓan addu'a a gida ne, a duplex ko a castle? Ba wannan ba ne. Dukkan wannan da muka ga mun zauna a masallacin nan, mun yarda da Ubangiji, kuma Allah subhanahu wataala ya mana baiwan da bai ma wasu ba. Baiwan da Allah ya min daban, wanda ya miki daban, haka Allah yake kasansa. Yace wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Allah ne yake kasan. Idan muka yarda cewa Allah ne yake kasan, ki yarda da inda Allah ya ajiye ki, ki gode wa ni'iman da Allah ya miki, wallahi tallahi zaki samu sukuni. Rashin gode wa ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mana, shi yasa muke karewa a gidan boka. Yau idan da kin yarda da Allah, Allah ya haramta zina. Kin sani Allah subhanahu wataala ya sa jikinki al'aura ne saboda ke uwar wasu ce. Ko ba ka ba ne? Ƴaƴanki suna so su yi alfahari da ke, su ga uwarsu kamila. Yau mun fito muna kafafa, muna buga ƙirji saboda iyayen iyayen kirki ne da ikon Allah. Haka Ne ko iyayen iyayen kirki ne, sun kame kansu, sun tsara mutuncin, sun tsara darajarsu, suka haife mu. Baki isa ki nuna su a ce miki mutanen banza bane. Me yasa ke kike so ki zama mutumiyar banza? Me yasa? Me yasa kike so ki zama mutumiyar banza? Yau a wayi gari a ɗaga ido a kalle ki, a ce wai kina zina da aurenki. Wani irin lalacewa ne wannan? Ki je wurin boka, ƙazamin boka, wai kina neman bukata. Ke kin san bukatan ƙarya ne. Ga ƙaryar da suke yi, sai su ce miki wai a'a, wannan aikin ba zai yi ba sai an haɗa da ruwan mace da namiji, sai an haɗa tukunna. Ke kin san akwai bala'i, makaryacin banza, makaryacin wofi. Wani aiki zai yi da kazanta? Wani aiki ne zai ce miki karki sallar la'asar ko sallar asuba? Dan girman Allah, ke kin san wannan mutum yana nufin ki da alkhairi? Yana nufin ki da alkhairi? Sharri irin na aljanu yau su dawo a zuwa ce miki eh, a abin da ke faɗa, a ki ajiye ƙwarya, ki ajiye saki, ki ajiye kaza. A ita ruhanai ne da ita, wai ruhanan ma, eh, ruhanai, ita tana da ruha, aljaninta mai kyau ne, suna faɗan mata gaskiya. Ke kin san aljanu ne? Kin san aljanu? Kina ganin su ne? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, yau mun kama ƴaƴanmu a makaranta su faɗi. Yarki ba ta da aljanu, ta je makaranta gaba da secondary, ta je tana tubewa tsirara, ta ta yawo. Yanda maza kike ganin namiji a duniya yake bin mace ta bar tsarecin ta, haka aljanu suke bin tsareci. Yau mun waye gari har wani masifa da ake faɗa, sai ki ji wai mace ta ce miki wallahi saboda ba su ai gyale ya furfa al'aura. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Wallahi haka ake faɗa. Gyale ai ya furfa al'aura, in kika sa hijabi yana nuna shape. Wani irin hijabi kika sa? That is the question. Wani hijabi kika sa? That is the question. Tambaye kanki, wani irin hijabi kika sa? Eh, ba mu ne ban aka ce mana bari kaza mu ce a'a ba kaza ba, bari kaza mu ce ba kaza ba. Yau ƴaƴanmu sun lalace, kiga suna shiga lungu lungu, sako sako. A cikin namijin da zai neme ke da mutuncin ki da kiman ki, na rantse miki da Allah, gwara ki mutu baki da aure da ya kai ki ɗakin wata wannan iska. Gwara ki mutu baki da aure wallahi. A ce yau kai Allah ya mata albarka, ai ta miki shaidan kirki, Allah ya rubuta ki a shaidan kirki. Dan yau a ce to ya wannan ya ɗauke ki. Ƴaƴanmu yau mun san da ana karuwa ya je bayan gari. Yanzu ƴaƴanmu a cikin gida su ne suka zama mana wannan tashin hankali. Yarinya a cikin gida ta je islamiyya ta canza hanya, saurayi ya ɗauke ta ya kama hanyar nan, abu nan da shi. Wannan ba masifa ba? Kuma mu yi addu'ar kirki, kina ta tsine tsine. Allah ya wadaran wannan yarinyan, ki ta zagin maza kullum. Abin da nake gaya cikin masifan da muka ɗauka wa kanmu shine muna zagin mazajenmu. Ki buɗe baki ce wannan ɗan iskan uban naki a gaban yarsa, ko ba ɗan iskan uban nan naki ba, sha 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 banza, ki ta zagin sa ko ki tsine masa, Allah ya tsine masa albarka. Na san iyaye da dama, wata mata addu'a ta yi, ta ce Allah ka wulakanta shi ya zamanto ni nake ciyar da shi. Ta ɗauka wani abin kirki ne. Wallahi bai isa ya sa hannunsa a komai ba, albarka baya yi. Ba abin da ake sa hannunsa a cikin albarka yi. Ya zo kuma ya zama damuwa, sai dai ta ciyar da shi. Ke ki zo ki zama dan bakin addu'a kina ciyar da mijinki, ba masifa bane? Addu'a ba ko makinki ne, wallahi kai ki masa bakin addu'a, saboda mala'iku suna karɓan addu'an nan, suna miki addu'a irin abin da kika roƙa. Me yasa ba za mu yi wa juna addu'a na alkhairi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa mu'minai zaton alkhairi, amma ba mu da uzuri, ba mu da uzuri. Daga yau dan abu ya faru ya je ba sai mummunan sharri kullun, kazafi wa 'yan uwa, hasada, sharri, kullun aikin mu kenan. To ya za a yi addu'o'in su karɓa, su karɓu? Ya za a yi?